Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Na zaci za mu yi ne da tsohon abubuwan ki na baya na kunyan da kika yi a baya. Kin san lokacin ya wuce ko da zan dawo miki da su. Eh, da zan dawo miki da su sabo. Gani na sai da wani akan don gutsun uwarka.
Kowa dai ya san cewa Ladingo ma'aikaciya ce a gidan Sayyada Sadiya Haruna, kuma sun shaƙu sosai, sun daɗe suna tare. Sai dai a wannan karan Ladingo ta fito ta caccaki Sayyada Sadiya Haruna da mijinta Best Choice. Duba da wasu kalamai da suke yawo a shafukan sada zumunta wanda Sayyada Sadiya Haruna ta yi akan Ladingo da mijinta da tsohon mijinta Best Choice. Ladingo ta fito ta bayyana rashin jin daɗinta akan Sayyada Sadiya Haruna, inda a yanzu ita ma ta fara mai mata da martani a live a shafukan sada zumunta. Ga dai yadda ta kaya tsakanin Ladingo da Sayyada Sadiya Haruna.
Gani na sai da wani akan don gutsun uwarka. Sai mutum ya daina gani na, Halimatu. A'a, azumi ne fa yanzu, na sha ruwa, dole in ci abinci. To. Haka kawai? Ba zan ci abinci ba? Tab. Ke ma ba ki da wayo. To, mai wayo. Ai ke na ga ko kai na ga kana da shi. ‘Ya'yan haram. A amanar princess ba zan kula su ba. Ai waya tawa ce ko? Waya dai tawa ce ko? To. To. Shugaban 'yan tsirarin Saudiyya, wato tinkiyar Saudiyya kenan. Allah ya rufa miki asiri tunda ba da ni zaki. Na zaci da ni zaki baje koli a TikTok ɗin nan, amma Allah ya rufa miki asiri tunda ba da ni zaki. Na zaci zaki yi da ni ne. Kin gane? Da kin sha mamaki. Amma tunda Allah ya rufa miki asiri ba za ki yi da ni, very good. Yayi kyau. Yawwa. Na zaci zaki yi da ni ne ko zaki dinga cin wata. Ki sa ko za ki ɗauki mota ki je Nijar ki nemo sirri na ki zo ki baza. Tunda an saba. A tunda an saba. In haka nan ma ne, ki kwantar da hankalinki, ni ba da abin faɗe da in kika je Nijar za ki samu. Gwara kar ki ci wata. Kar ki ci wata. Wato wata cin wata bashi kenan, kar ki ci, ki riƙe kuɗinki. Yawwa, na zaci za mu yi ne da tsohon abubuwan ki na baya na kunyan da kika yi a baya. Kin san lokacin ya wuce ko da zan dawo miki da su. Eh, da zan dawo miki da su sabo, amma da yake da ba da ni zaki ba, Allah ya rufa miki asiri. Very good. So na biyu kuma da kike magana, i au zaki ce mun baki da labari, tace ba da ni take ba, ba za ta yi da ni ba. Ta ce ba za ta yi da ni ba, na zaci za ta yi da ni ne ta sha mamaki. In gwada mata ɗanyen kaina a TikTok. Amma ta ce ba za ta yi da ni ba, na ce to shi kenan. So mu dawo akan magana na biyu da kike magana, in zo in faɗi albashi na nawa ne, ke za ki dinga min salary. So ba wannan na ƙiya ba, ba wannan na ƙi ba. Shin kin gama biyan basussukan da ake binki da kwanakin baya audiyokan da yake ta yawo na basussukan da ake binki, kin gama biyan su? In kin gama biyan su, very good. Ba wani abu bane ba, sai in zo ni kyauta ma zan zo in miki aiki. Sai na uku kuma, kin gani in baki gama biyan basussukan nan kenan, ko na zo in miki aikin, a wani gidan zan miki aiki? A geton da kike kwana, ki kwana wannan geto na namijin, gobe ki kwana wancan geton na namijin. A nan za mu dinga, zan dinga miki aiki wanke wanke da shara. Aikin ga ba zai yiwu ba. Kenan ya kamata ki gama biyan basussukan nan da ake biyan ki. In kika gama biyan su, sai in zo in fara miki aiki kyauta, ruwan Allah ma zan miki aiki, ba sai kin biya ni ba, kar mu rasa da wurin kwana. Kin ga ɗaya ba zai dinga yi in dinga bin ki geto geto ina kwana, ko ba haka ba? Sarauniyan tsiraran Saudiya, tinkiyar Saudiya, kin gane? So Allah ya rufa miki asiri, Allah ya rufa miki asiri, Allah ya kuma rufa miki asiri tunda ba da ni zaki, na zaci da ni zaki.
Da kin sha mamaki. Da kin sha mamaki. Sarauniyar tinkiyar Saudiya. Na mahaukatan Saudiya. Me na miki? Me na miki? Na taɓa shiga sabgarki? Na taɓa shiga hanyarki? Ba na faɗa, ba na saurin faɗa. Ba na saurin faɗa, amma idan mutum ya kai ni bango ba ni da kirki. Don haka ki fita daga hanyata. Ba na son in zage ki. Kin ga azumi za mu shiga, ba na son tashin hankali a azumi. Kin gane? Kenan ki kama kanki. Kun maganan sulhu da kike ni da ke har abadan abada. Ni sa'ar ki ne? Ki kalle ni da kyau. Ni sa'ar ki ne za mu sulhu da ke har mu mutunci da ke? Kin san wannan maganan da kika zo kika mun a wancan wannan din, shi yasa ne blocking ɗinki ko? To idan kika ƙara kamun maganan sulhu ni da ke, sai na kuma danna ki a block. Ni sa'ar ki, ni abokiyar sa'ar ki ce zaki ce ki mi sulhu da ke, mu gyara da ke? Hauka kike yi? Wani kalar wiwi kike sha? To ki fita daga hanyata. Yawwa, ki kama kanki, ki san me ke, ki je ki gama biyan basussukan da ake bin ki tukunna. In kika gama biyan su, sai ki zo ki ɗauke ni aiki. Sha sha sha.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.